الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau muna Laraba 22 ga watan Rabiul Awwal, hijira 1441 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 20 ga watan 11 shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na 10 a cikin wannan littafi mai albarka, Alwajiz fi Fiqh Sunnati wal Kitab Al-Aziz, littafi da ya shafi wato fiqhul hadith, a gaya maka hukunci ƙarƙashin aya da hadisi da maganar magabata. Muna cikin Kitabun Tahara, a yau ba mu gama shi ba. Kitabun Tahara yana da faɗin gaske saboda ya haɗa abubuwa da yawa. A yau za mu tashi sabon babi, ya ce babul aniyati, babin da zai bayani akan wato a da ana cewa ƙwarya ita ce aniya. A yau za ka iya ɗaukar roba da ana iya zuba mata ruwa, ko wani kwano, ko wani wato kofi ƙato, duka zai iya ɗauka aniya, abin da a iya zuba ruwa a ciki a yi alwala da shi ko kuma a yi wanka da shi. An fahimta da kyau? A za a iya kiran shi da aniya. To shi ma malam nan mai littafi abin da ya sai masa babinsa mai zaman kansa, yake cewa wa yajuzu isti'malul awani kulliha illa aniyata adh-dhahabi wal fidda, fa innahu yahrumu al-aklu wash-shurbu fihima khassatan duna sa'ir al-isti'mal. Ya halatta yin amfani da kore dukansu ko kwanuka dukansu ko wata roba da a iya zuba mata ruwa don tsarki, to dukkansu ya halatta ya amfani da su, illa aniyata zahabi wal fidda, sai ƙwarya ko kwano ko plate wanda aka yi shi da zinari da azurfa. Da zinari aka yi shi ko da azurfa, fa innahu yahrumu al-aklu wash-shurbu fihi ma khasatan. Su kam ya haramta a ci ko a sha a cikinsu a keɓe, duna sa'irin isti'mal, banda sauran ayyuka da a iya yi su ma da su. A nan abin da yake so ya nuna mana, wato duk abin da aka yi shi, kamar yau ana yi da roba ko da aluminium ko da wasu abubuwa ake waɗannan abubuwa da muke amfani da su, ko a ci abinci ko a zuba abinci ko a yi wane ne ko a aje a ciki ko a zuba ruwa, to dukka waɗannan abubuwa ana iya amfani da su. Ma'ana za a iya amfani da su da ci da sha ko a yi tsarki, a zuba su don yin tsarki, duka a iya yi. To sai abu biyu su ne shari'a ta keɓe. Ƙwarya ka ce ko wani filet ko roba ko wata buta da aka yi da zinari ko azurfa, to ba za a zuba abinci a ciki a ci ba. Shi yasa ya ce fa innahu yahrumu al-aklu wa shurbu fihi ma khasatan. Ya haramta a zuba abinci ko abin sha a sha a cikin kwano ko ƙwarya ko kofi wanda aka yi su da zinari. A yi kofi na zinari a zubo maka ruwa a baka ka sha, haram. Kun gane? A yi plate na abinci amma na zinari a zuba maka abinci ka ci, haramun. Kuna ganewa? Ko kuma na azurfa, duk waɗannan abubuwa ba a ci ba a sha a cikinsu. Amma banda sauran ayyuka. Me sauran ayyuka kenan? Ɗaya sauran ayyuka da ake da waɗannan abubuwa da ake zubawa, mace kenan za ta iya jera duk plate ɗinta Da kwanukan ta duk na gwal tana iyawa a ɗakin ta ta ado da kayanta. Kuma za ta iya zuba wani abu a aji. Za duk waɗannan abubuwa istimali kenan, amma ba za ta ɗauko ta zuba abinci ba ta ci ko kai ka ci. Amma za a yi ado da su, za a iya zuba wasu abubuwan a aje duk a cikinsu, amma ba za a ci a sha a cikinsu ba. Shi yasa ya ce duna sa'ir istimal, banda sauran amfani. Sauran amfanin yadda za ka yi da roba da suwaye, haka su ma za ka yi da zinari da azurfa, duk za ka yi amfani da su. Amma ba za a zuba abinci a ci ba, ba kuma za a zuba abin sha a sha ba. Kuma wannan haramci na haɗa namiji da mace. Kun fahimta da kyau? Domin akwai inda ya halatta ita za ta yi amfani da zinari ko azurfa, akwai kai inda ba za ka yi ba. Kun fahimta? To ga dalili nan, ya ce an Huzaifa radiyallahu an anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: la tashrabu fi aniyati adh-dhahabi wal fidda ولا تلبسوا الحرير والديباج فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة. Hadisin mu na farko a yau shine hadisin Huzaifa, Huzaifa ibn al-Yamani, abokin sirrin manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara masa yarda. Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tashrabu fi aniyati adh-dhahab wal fidda. Kar ku sha a cikin ƙwarya ko kwano ko filar ko kofi na zinari da azurfa. Wala talbasul harira wa dibaj, kar ku sanya tufafi na alharini, haka nan kar ku sanya wato tufafi na gwal inda za a yi shi kenan. Addibaj nau'i ne na, wato afwan, nau'i ne na alharini nake so in ce. Ana yi masa dajiya kamar bakin riga ko hannun riga da sauransu. Ana yin dajiya da shi, ana ce mai dibaj. To da shi alharini ɗin da wanda yake aka kira shi dibaj, duka su ma kar ku sanya su. Wannan halin ya shafi maza ne kaɗai. Fa innaha lahum fi dunya, su kafirai nasu ne a nan duniya za su sanya, kuma za su ci a cikin kofi ko ƙwarya ko waye na zinari da azurfa, nasu ne. Sai Annabi ya ce wa lakum fil akhirah, ku kuma naku ne a lahira. Eh, abubuwa na aljanna abubuwa ne na ado, na ƙarau, abubuwa ne na sha'awa. Saboda haka abubuwa ne na zinari da azurfa, to naku ne a can, amma a nan an haramta muku ci da sha a cikinsu. Haka nan an haramta muku ku maza ku sanya alharini wato a jikinku kenan. In ba can wani hadisi da ya zo ya halatta ma masu cutar wato ƙaiƙayi, irin susa na jiki da ake fama. Zamanin Annabi an sami wani sahabi yana fama da irin wannan ƙaiƙayi na jiki, Annabi ya halatta mai ya iya sanya tufafi na alharini saboda wannan larura. Amma yau kai haka kawai ka sa, kuma yanzu sai ana hattara, musamman tufafin da ake yiwa daga ƙasashen arna, kaga ya cika santsi, ya cika laushi, na rawa. To ka ji tsoro kar ka je ka sa alharini, ka riga alharini, ka je ka sa a jikinka baka sani ba. Annabi ya ce ta su kafirai ce a nan duniya, ba kayan ku ba ne, ku kayan ku ne na lahira. Saboda haka sai a riƙa hattara irin wannan tufafin da ke cika ado da laushi da santsi da rawa, wanda kila kai ba za ka iya sanin da me aka yi shi ba, gara ka nisance shi, kila shi zai fi maka alheri. An gane da kyau. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. Sai hadisin Ummu Salama, ya ce wa Ummu Salama radiyallahu anha an Rasulillah, ko kuma anna, ina jin kuskuren rubutu ne, zai zama anna Rasulallah sallallahu alaihi wa sallam qala: alladhi yashrabu fi ina'il fidda innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa li Muslimin: inna alladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati al-fiddati wal-dhahabi. Qala Muslimun: وليس في حديث أحد منهم ذكر الأكل والذهب إلا في حديث ابن مسهر. انتهى. Kafin mu ci gaba, hadisin Ummu Salama Allah ya ƙara masa yarda. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce alladhi yashrabu fi ina'i dhahab, fi ina'i fidda, wannan da yake sha a cikin ƙwarya ta azurfa, a ce ƙwarya ko kofi ko plate ko menene, inda yana azurfa ne, annabi ya ce innama yujarjiru fi batnihi nar jahannam, yana kwankwada ne a cikin cikinsa, wutar jahannama yake kwankwada a cikin cikinsa. Mun gane magana? Kaga magana ta zama babba kenan. Dama ana gane daga ƙa'idojin da malaman fiqh suke bi, masu qawaid fiqhiyya ko kuma usulul fiqh, su gane wannan abu haramun ne, babban zunubi ne, su ji wani narko da za a yi in an aikata laifin. Kamar yanzu a nan ƙarara an ce wanda yake sha a cikin ƙwarya ta zinari, ta azurfa, to yana kwankwaɗar wutar jahannama ne a cikinsa. Kaga a ce wannan tashbihin ko kamanta yana nuna laifi ne ashe babba, sai mu nisance shi. Wannan hadisin rawahu Bukhari wa Muslim. Muslim da Bukhari sun yi ittifaqin ruwayarsa. Shi Bukhari da Muslim duk sun ittifaqi wajen ruwayar wannan ita ruwaya. Wali Muslimin, ruwayar Muslim shi kadai ya ce innal ladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyatil fidda wa dhahabi. Annabi cewa wannan da yake ci ko yake sha a cikin ƙwaryar azurfa da zinari. Me aka ƙara a nan? Ha? Zinari. Wannan ruwayar an ƙara zinari. Ko shi dai yujarjiru fi batnihi nar jahannama. Allah ya tsare. To sai dirayar ruwaya da yake ƙoƙari ya bi, sai ce qala Muslimun wa laysa fi hadisi ahadin minhum dhikrul akli wa dhahabi, dhikrul akli wa dhahabi illa fi hadisi Ibn Mushir. Wato ya ce shi Muslim babu wani hadisi ƙwaya ɗaya tal da ya zo daga gare su, su masu ruwaya, wanda aka ambata ci wa zahabi, ma'ana ma'a zahabi kenan, tare da wani abu da yake aka yi shi na zinari, illa fi hadisi Ibn Mushir. Sai hadisi Ibn Mushir shine aka sami maganar zahab, amma sauran abin da ake magana fidda ne. Kun gane da kyau. To sai aka kawo ake bayani, aka ce qala al-Albani, Imam al-Albani ya ce fa hadhihi ziyada shaddatun min jihati riwaya. Wannan ƙari da aka yi na maganar zinari ƙari ne shazi dangane da ɓangaren riwaya. Wa in kana sahihatan fil ma'ana min haisu diraya. Yadda in an zo ɓangaren ma'ana ta hadisin, ɓangaren diraya kina, akwai riwaya da diraya. Riwaya shine ɓangaren ilimin da ake binciken sanadi, ingancinsa da matani ta ɓangaren suwa suka rawaito, meye wato siƙa ɗinsu, suwaye suwaye waye, wannan ake kira riwaya. Ɓangaren diraya kuma a kalli ma'anar hadisin, ta ci karo da wasu ma'anonin, ta saba ma wasu ma'anonin wanda suka fi wannan inganci, to shine ake kira wato ainihin diraya. To shi hadisi ta ɓangaren ma'anar shi diraya hadisi ne wanda ba wata matsala, amma ta ɓangaren riwaya shazi ne, domin nan kaɗai ta wannan hanya aka same ta, kun gane. Sai ce da annal akla wa zahaba, ma'ana al akla ma'a zahabi kenan, ko kuma fi zahabi, a'azam wa akhtar min ash-shurbi wal fidda, ko kama huwa zahir. Domin ai ci a cikin abin na zinari ya fi haɗarin gaske, ya fi girman haɗari a kan sha da za a yi a cikin wata ala da aka yi ta azurfa. Haɗarin ya fi girma ko? Haka ne ko ba haka ba? A zo a ce ma ga wannan kofin zinari ne, ga wannan kofi ne na azurfa, ko wannan lan ne da aka yi na zinari, wannan filan ne na azurfa, sai aka kalle su, wane ne ya fi girman haɗarin ci a cikinsa? Na zinari. Saboda shi ya fi tsada, ya fi daraja, kuma nassi wato ainihin banda ita wannan ruwayar, kaga kenan da a ce a wancan ruwaya da muka karanta ta farko duka ya zo, amma abin da aka yi magana sha can la tashrabu aka ce.
Kuna ganewa? Kar ku sha a cikin kofin zinari ko kuma kofin azurfa. To amma ruwaya da ta zo take cewa shi ita kam ta yi magana ne akan me? Akan fidda, da aka ce alladhi yashrabu fi ina'il fidda, wanda yake sha a cikin wani kofi ko ƙwarya ta azurfa, to yana kwankwaɗar wutar jahannama ne a cikinsa. Kaga sha aka yi magana, ba magana ci a wannan ba ko? Sai wannan ruwaya da ta zo ta Muslim shi kaɗai, wacce ake ganin shazza ce, ita ta haɗa cewa innal ladhi ya'kulu aw yashrabu fi aniyati al-fiddati wa dhahab. Kaga an haɗa su biyu. To shi yasa ya ce shi hadisin shazi ne ta ɓangaren ruwaya, amma ta ɓangaren ma'ana, ma'anarsa mai kyau ce, domin ai haɗarin ci a zinari ya fi girma akan haɗarin ci a cikin abin azurfa. Ba mu gane fiqhun nashi ba. To sai yake cewa wannan shine kama huwa zahirun, kamar yadda yake zahirin abin haka yake. Wannan magana ya ɗauko ta cikin Al-Irwa na Malam Albani kenan ko? Wannan shine ƙarshen babin. Shi ma karan kan shi yanzu sai mu yi hattara. Jarjiru, ai mun fassara shi da Hausa. Ko so kake a ƙara? To, in aka ce ma abu yujarjiru shine aljarjaratu sautul ma'i fil jawfi. Yadda ruwa ke sauka cikin cikin kana cewa kwat, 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 to shine jarjara da Larabci. To sai muka ce da Hausa muka ce yana kwankwada. Kuma yana kwankwada ruwa yake sauka. Madalla. To, wannan abubuwa guda biyu sai mun riƙa hattara da su, maganar ci a cikin wani abu na zinari ko na azurfa ko sha. Haka nan sanya tufafi na alharini shi ma sai muna hattara a yau. Ba don komai ba, saboda wanda suke abubuwan nan su ba musulmi ba ne, arna ne. Kuma kamar ka ɗauki kwano ko kofi ko filen na azurfa da zinari, ya halatta a yi ado da su ko? Amma cin ne aka hana da sha. To kaga in baka hattara, kila kai gidanka da wahala ma matarka ta iya so wato irin wannan kwanuka na gwal. Amma kila za ka iya tsinta kanka a wani wuri, ko a wani gari, ko a wata tafiya, ka je wuri na alfarma a kawo abinci cikin gwal, ko a kawo ruwa cikin kofi na gwal. To kaga sai kai hattara, kada ka je ka shiga cikin wannan haɗari. Haka nan kuma kamar yadda na gaya mana, kila riguna irin wannan masu tsada wanda yadi ɗaya za ka ji shi kuɗin da yawa, kila da wahala kai ka iya saye, amma wata ran baka san inda za ka tsinci kanka ba. Kila wata ran ka zama Ɗangote. Da kaga in ba ka da ilimi sai ka je ka riƙa sayo wannan kayan dan kana da kuɗin da za ka iya saye. Ko miliyan nawa ake sai da tufafin, kai za ka iya saye, kana da kuɗi. Yasa ake so a yi karatu. Ko ka kai wannan matsayin da miliyoyin da Allah ya baka, ka san tufafin da za ka sa akwai alharini, haramun ne ga ɗa namiji ya sa shi. Kun fahimta da kyau? Sai mu ci gaba hadisi a babi na gaba ko? Sai ya ce at-taharatu lis-salati, yin tsarki domin yin sallah. An Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul: la tuqbalu salatun bighairi tuhurin. Wa taharatu naw'ani: taharatun bil ma'i wa taharatun bis sa'idi. Awwalan, at-taharatu bil ma'i al-wudu'u wal ghusl. Hadisin Abdullahi dan Umar yake so ya mabuɗin wannan karatun da shi, ya sa shi a matsayin mabuɗi. Sai shi Abdullahi dan Umar ya ce, na ji manzo ko na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, la tuqbalu salatun bi ghairi tuhuri. Ba a karɓar sallah ba tare da tsarki ba. Ba a karɓawa ke karɓar sallah? Allah ke karɓa. Ma'ana Allah bai karɓar sallar da aka yi ta babu tsarki. Dole ne sai an yi sallah da tsarki, kamar yadda za mu ji nau'o'in tsarkin nan gaba a hankali kafin a gama babin nan. Amma dai mabuɗin darasin shine ka sani ba a karɓar sallah sai sallar da aka yi ta da tsarki. Muddin an yi sallah ba tsarki, to ba a karɓa.
Sai ce wa taharatu nau'ani, shi fa tsarki kala biyu ne ko nau'i biyu ne. Taharatun bil ma'i, akwai tsarkin da aka yi shi da ruwa, wa taharatun bis sa'idi, akwai tsarkin da aka yi shi da ban ƙasa. Wannan nau'i biyu sai ka riƙe su, zai ɗau ɗayan shine ya ce awwalan at-taharatu bil ma. Na farko tsarki da ruwa. Wannan shi zai ɗauka, ba zai ƙara maka maganar tsarki da ban ƙasa ba sa'id, sai ya gama maganar shi gaba ɗaya. Ƙara ka natsu, ka tattara hankalinka, karatu ake na fiƙihu, na ilimi, ka riƙa tattara ƙwaƙwalwarka yadda za ka fahimci me ake faɗi. To sai ya ce shi tsarkin da ake da ruwa akwai alwudu'u wal ghusl, akwai alwala, akwai wanka. Da alwala da wanka da ruwa ake yin su. Kun gane wannan? Duk inda za a alwala, in dai alwala ce, to da ruwa ake yi, ba a yi da wani abu ba ruwa ba. Haka nan wanka, in dai wanka ne, to shi ma da ruwa ake yin sa. To su ma guda biyun zai ɗauki ɗaya ya fara magana a kansa, sai ce alwudu, ya yi title ɗin magana kenan. Alwudu, alwala, sifatuhu, siffarsa, ya siffarsa, wato ya siffarsa take. Za ka ga tsarin da ya bi mai littafin nan ya sha bamban kila da yadda muke karanta cikin littafai, da an zo a fara maka a ce farillan alwala, sunnonin alwala, mustahabban alwala, sannan ababen da suke ɓata alwala, sannan kuma kila haka dai za a ma a yi maka siffata a dunkule yadda ita alwalar take practical. To yawanci za ka ga ba a cikin wannan ba cikin littafai na fiƙihu, sai ka dawo cikin hadisi. To shi zai fara faɗa maka siffa alwalar, sannan ya tafi waɗancan abubuwa da muke faɗi. Kun gane da kyau? Domin ka san abin yadda yake a dunkule, sai kuma ka zo ka san hukunce-hukuncen da suke a cikinsa. Sai ya ce an Humran maula Uthman radiyallahu anhu, anna Uthman ibn Affan radiyallahu anhu da'a bi wudu'in fatawadda'a faghasala kaffayhi thalatha marrat, thumma madmada wastanthara, thumma ghasala wajhahu thalatha marrat, thumma ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrat, thumma ghasala yadahu al-yusra mithla dhalik, thumma masaha ra'sahu, thumma ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marrat, ثم غسل اليسرى مثل ذلك، ثم قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم توضأ نحو وضوئي هذا. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ نحو وضوئي هذا ثم قام فركع ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. قال ابن شهاب: وكان علماؤنا يقولون: هذا الوضوء أسبغ ما يتوضأ به أحد للصلاة. Hasa can za ku ga inda ya yi namba ya ce muttafaqun alaihi ko Bukhari da Muslim kenan, amma sai ya ce wa hadha lafzu, ai lafzu Muslim kenan. Ya ce wannan hadisi da za mu karanta an karɓo shi ne daga Humran. Humran maula Uthman. In an ce maula, bawan da ke ƙarƙashin ka sai ka ‘yanta shi, to ya zama maula naka. To shi Humran maula ne na Uthman ibn Affan, Allah ya ƙara masa yarda. Sai ya ruwaya yake cewa anna Usman ibn Affan radiyallahu anhu da'a bi wudu'in. Wata rana Usman ɗan Affan ya ce a kawo masa ruwa. Da'a bi wudu'in, ma'ana ya kira, kaga ai ba ruwa zai kira ba. Ma'ana ya kira ya ce a kawo masa ruwan alwala. Idan aka ce wudu, wawun din yana da fataha, ismun ne lil ma. In aka yi mai dhamma, ismun lil wudu, ismun lil fi'l kenan. Yasa larabci ake so ka riƙa karanta shi daidai, in ba ka sai kai kwaba. Kaga nan ya ce da'a bi wudu'in, wudu'in, me ma'anar wudu? Ruwan alwala. Wata rana Usman ɗan Affan ya ce a kawo masa ruwan alwala. Kun ga ba ita alwala ba, ita alwala sunanta wudu, sai a yi wawun ɗin dhamma. Kun gane? Fatawadda'a, ya ce sai alwala da aka kawo masa. To alwalar tasu ce ga yadda ya practical aikace. Ya ce fa ghasala kaffaihi thalatha marrat. Ya fara wanke tafukan hannunsa Sau uku. Kun gane? Nan ce tafukan hannu ka ɗebo ruwa ka zuba haka gaba ɗaya, ba ana nufin ka wanke wannan uku, wannan uku ba. Shi da kenan, ba haka aka ce ba. Kaffaihi, tafukan hannunsa ya wanke su sau uku. An gane wannan fikihun? Shi ko kafu zuwa nan ne ake ce ma kafu, zuwa wannan idan sa, idan wannan hannu ɗin. Ya ce, thumma madmada wastanthara. Sannan ya kuskura baki ya fyace. Ko ka taɓa fyacewa baka shaƙa ba? Eh, shi yasa hadisi, wani hadisi ke ƙara fassara wani. Kaga ne ya ce ya kurkura sannan ya fyace, shine wastanthara. To an taɓa fyacewa ba shaƙa ba? To akwai shaƙa, wata ruwa ta zo da ita. Ma'ana ya kuskura baki ya shaƙa ruwa kuma ya fyace. Kun gane da kyau? Shi yasa ya zo cewa ruwa za ka iya amfani da ruwa da ka kamfato ka zuba a baki kuma ka shaƙa, ka fyace kuma ka kuskura ka zuba. Yayi, ka sake ɗewa kamface ka kurɓa, sannan ka shaƙa ka fyace, ka kurkura ka zuba ka sake. Kuna ganewa? Koye wannan. Summa ghasala wajhahu thalatha marrat. Sannan ya wanke fuskarsa so nawa? So uku. Fuska ita ce nan daga matsala gashi nan, inda gashi ke fitowa. Banda mai saiko can ya ce ya tafi inda saikon ya tsaya. A'a, asalin dai inda gashi ke fitowa nan zuwa wannan haɓa, duk nan yana ciki. Nan kuma daga kunne zuwa kunne, duk nan yana cikin fuska. Nan ne ita ake ce ma mai alwajhu. To ya wanke fuskarsa so nawa? So uku. Summa ghasala yadahu al-yumna ila al-mirfaqi thalatha marrat. Sannan ya wanke hannunsa na hagu ila al-mirfaqi. Ya, afuwan, dama ko? Ya wanke hannunsa na dama zuwa gwiwar hannu, wannan ake cewa mirfaq. Zuwa gare shi ana haɗawa har da shi, ba wai iya nan za ka tsaya ba. An ce don zuwa ga a har da shi za ka haɗa. Kun gane? Wannan ya wanke so nawa? So uku. Ya ɗebo ya wanke ya sake duka, da nan gefe, da nan, da su nan duka za ka haɗa ka tsatsefe. So nawa? Ya ce so uku. Sannan ya ce summa ghasala yadahu al-yusra mithla dhalik. Sannan ya wanke hannunsa na hagu shi ma kwatankwacin haka. So nawa? So uku shi ma. Gaba da baya, ciki da bai, ko ina a wanke a tsatsefe. So nawa? Bayan nan sai ya ce thumma masaha ra'sahu, summa ghasala rijlahu al-yumna, summa masaha ra'sahu. Sannan ya shafi kansa. Kai tun daga nan za ka shafa ka tafi zuwa can ƙeya, ka dawo sai ka haɗa da kunne, domin shi kunne yana cikin kai. Kamar yadda za mu ji a gaba. A nan ruwayar bai kawo ba, ya ce ra'sahu, to shi ra'as nan ne gaba da ake ce ma ra'as. Ka wanke fuska inda muka faɗi ɗazu. Kaga me ina rage za ka shafa? Kai da kunnenka, ka shafa ka tafi ka dawo. Maganar wanda suke cewa ko ɗan gashi biyu ka ɗan yi ma haka yayi, ba haka ba ne, ba haka ne ba. Domin yanzu za mu ƙarshe za mu ji shi Usman da ya gama alwala cewa wannan ce irin alwalan manzo. Kuna gane? Kuma duk masu ruwaya sun ce ba wanda ya rawaito siffa alwala irin ta manzo kamar Usman bin Affan. Kun fahimta da kyau? Ko kaga shafar kai ake gaba ɗaya, kamar nan yadda muka ji, gaba za mu ji wani ƙarin bayani akan shafar kai. Summa ghasala rijlahu al-yumna ila al-ka'bayn thalatha marrat. Sannan ya wanke kafarsa ta hagu, ta dama, sorry, baki na yana tuwon faɗin hagu. Wanke kafarsa ta dama zuwa idan sawu, shi ma sai ka haɗa da idan sawu, ba can ƙasan shi ba, har da idan sawu ɗin za ka haɗa, ka wanke shi ma sama da ƙasa, ka tsatsefe 'yan yatsu duka, din duniya inda faso duk a saka ruwa ya shiga sosai, dan kar a bar lam'a. An fahimta da kyau? Za yi wannan so nawa? So uku. Summa ghasala al-yusra misla dhalik, sannan ya wanke hagu ita ma kwatankwacin yadda ya wanke damansa, ita ma so ukun nan, sama da ƙasa, ciki da bai, ko ina da ina. Kuna ganewa? Summa qala, sannan sai ya ce shi Usman ɗan Affan, ra'aitu Rasulallah, na ga manzo sallallahu alaihi wasallam, tawadda'a nahwa wudu'i hada. Na ga manzo yayi alwala Irin wannan alwalar da ne muku. Wannan ji Maharan kenan, maula nashi. Shine kaga yadda ake koda ilimi a aikace ko? Annabi ya yi practical gaban su Usman ɗan Affan sun gani. Shi kuma Usman ɗan Affan ya zo ya yi masu Maharan a aikace, ya gama ya ce masu wannan alwalar da ne irin ta ce na ga manzo sallam ya yi. Sun maƙala Rasulullah, da ya faɗi wannan sai ya kuma ruwaya shi ma ya ce manzo sallam ya ce man tawadda a nahwa wudu'i hada, wanda ya alwala irin alwala ta wannan, in ji wa kenan? Ya?
Usman bin Affan.
Wani irin Usman bin Affan? Usman bin Affan ai shi ma koyo ke ko? In ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu kuma ruwaya ya yi masa alwala ya gama, ya ce wannan alwala da ne muku irin ta manzo ce. To sai kuma ya ce manzo sallallahu alaihi ya ce kaza. Kuna fahimta? Ya ce man tawadda anahu wudu'i hada, wanda ya alwala irin alwala ta wannan, irin ta manzo kenan. Kuna gane? Thumma qama faraka raka'ataini, sannan ya tashi ya je raka'a biyu ta nafila kenan. Ya yi alwala tsaf, cikakken alwala kenan. Sannan ya je raka'a biyu ta nafila, ba wai ta farilla ba, dama ta farilla ai wajibi ne ko? To ko ta nafila ma haka. Sai ya ce la yuhaddisu fihi ma nafsahu, ba yayin da yake raka'a biyun nan baya zancen zuci a cikin sallah. Yau ce muke fama da ita ko? Ko ba ita muke fama ana sallah? A gama sallah kana mamu a tambaye ka mai liman ya karanta, wace sura ce, ka ce ai kusan da ake karatun nan na manta, ko wa ce ko wa shamsu ce, ni dai na ja ya karatu kuma ya karanta Fatiha, amma surar dai so da kawai dai a masallacin yake, zuciyar tana can saka wancan kulla wancan, shedan baya tashi zo mu mutane sun tada sallah. To ka tsaya ka raka'a biyu, yayin da kake yin ta zuciyarka ba ta maka sarƙe-sarƙe, shine su wato baya zancen zuci kenan. Sai annabi ya ce gufira lahu ma taqaddama min dhanbi, za a gafarta masa abin da ya gabata na zunubinsa. Kun ji girman ladan da mutum zai samu. Ka yi alwala mai kyau irin ta manzo, ka yi sallah tsaf tsatsiya, ka san me kake karantawa yayin da kake tasbihi, kabbara, tahmidi, sujuda, ruku'u, karatu, duk ka san me kake, hankalinka na kan sallah har kai ka gama. To annabi ya ce za a gafarta ma bawa abin da ya gabata na zunubinsa. Qala Ibn Shihab az-Zuhri kenan ko? Ibn Shihab az-Zuhri wannan malami ne babban yan uwa cikin malamai magabata, wanda aka haife shekara ta 58 da hijira, ya yi wafati shekara ta 124. Kaga 58 tun cikin ƙarnin da annabi ke cewa khairul quruni qarni kenan ko? To a ciki aka haifai. Yana daga cikin almajiran Ibn Musayyib, babban tabi'in nan. Kuma ya rayu zamanin daula ta Umawiyya, wannan lokacin har ma ya karantar da 'ya'yan gidan sarki saboda irin ilimin da Allah ya bashi. Har ma sarkin ya gwada shi ya ga wai yana ya abin da yake koya musu shi ma ya iya. Ya rubuta ma yara rubutu kace a allo, ya ba su dan su haddace. Shi ɗin wanda ya iya sai zo ya sa aka ɗauke abin da aka rubuta, a ga shi abin da yake koya musu shi ya haddace shi koko. Shi ne aka ce ya ce ba komai, ba ne inda muka yi ba, yanzu ya bata abin da aka yi rubutun ina ya bata, ba komai, sai ya zauna ya ce da ka. To shi dama sarkin ya dan ya gwada shi ya ga abin da yake koya ma yana shi ma ya san shi. Ibn Shihab Zuhri kenan. Wannan malami wanda yake malamai suka ce yana cikin manya-manyan wato tabi'ai, wanda ya zauna da ƙananan sahabbai, ya kuma zauna wato da manya-manyan tabi'ai kamar irin su Sahal bin Sa'ad as-Sa'idi, sahabi ne ya zauna da shi. Kun gane da kyau. Kamar Anas, shi dama yana da shekaru masu yawa, Anas ɗan Malik ya karɓi karatu wurinsa. Saboda haka Ibn Shihab Zuhri babban malami ne. Shine Imamu Shafi'i yake cewa game da shi, yake cewa laula Zuhri wato la zahabatis sunan min al-Madina.
Ba dai Imamu Zuhuri ba, to da sunnoni da yawa na manzo da aka sani da sun tafi. Zamansa da ya a Madina ya ta koyar da sunnan manzo. Ba dan shi ba, to da abubuwa sun tafi. Al'aɗa bin Rabah yana cikin almajiransa wanda suke karatu wurinsa. To shi ne shi ma da ya zo kan wannan magana sai yake cewa wa kana ulama'una yaquluna, malamanmu suna cewa hadha alwudu'u asbagu ma yatawadda'u bihi ahadun lisalati. Wannan alwala ɗin nan da Usman ɗan Affan yayi ya nuna ma tabi'ai, shi kuma ya gani wurin manzo, wannan alwala ita ce asbagu ma yatawadda'u bihi ahadun lisalati, ita ce mafi kyau, mafi rinuwa wacce mutum zai yi alwala da ita idan zai sallah. Irin wannan siffar da aka karanta mana. Kun gane da kyau? Mana na ƙara ma nau'in wannan alwalar sitamfi cewa alwala ce wacce take da tsari da tushe. Kaga sai da aka koya mana siffa, sannan kuma za a shiga bayani filla filla gaba. Kun gane da kyau? Wannan idan ɗalibai ake mawa a makaranta, akwai buƙatar malami ya zo da ruwa, ya zo gaban ɗalibai ya kwatanta musu yadda hatta zuba ruwa da rashin ɓannan ruwa da yadda ake wankewa ɗin. An fahimta da kyau? Da duk waɗannan gaɓɓai da aka koya mana a dunkule, ya koya masu yadda ake yin alwala. Ba alwalar da za ka ga yaro ya yi ya wanke iya nan, za ka ga kawai da ya shafa iya nan wajen ido, shi a iya fahimta shi nan ce fuska, ya gama. Ko? Kai ba yara, har wasu manyan ma za ga ba sa wanke hannun su shigar da shi cikin fuskarsu. Wani can ma goshi, saboda kai ɓata kan shi da gari baya so ya yanko irin su nan, saboda kai mai da hula hula ta yi laima kuma abin da aka yi na sa mata starch ta saki. Ko ba ana samun matasa irin wannan ba? Shi kafa kafa yake kada hular shi ta lalace, ba magana yake alwala irin ta manzo ba. To bayan wannan sai ya fara shiga cikin tafsili na alwala, sai ya ce shuruɗu sihhatihi, sharuɗan ingancin alwala. Kaga akwai sharuɗa, akwai shi farillai yadda ya fara, to da sharuɗan ya fara. Sai ya ce sharaɗi na farko shine anniyatu, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Niyya ita ce sharaɗin ingancin alwala na farko. Da za ka zo duka wanke gaban da yadda muka kwatanta, amma ba ka yi niyyar alwala ba, ta yi? Ta yi alwala? Sai da ka gama ka ce, au, alwala fa nake so yi. To shi ke yanzu ka tuna yanzu ka yi niyya, sai ka yi niyya ka fara alwala. Wancan ka wanke gaban ka, ka yi tsafta, babu laifi, Allah saka da alheri, amma ba za ka yi sallah ba. Dan ba niyya, niyya sharadi ce. Kaga wasu malaman cikin farilla suke sa ta ko? To shi nan ya sanya ta ne cikin sharaɗin ingancin alwala, dan ba ta babu alwala. Wala yushra'u talaffuz biha li'adami thubutihi 'an an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ba a shar'anta yin lafazi da niyyar ba. Ka buɗi baki ka ce nawaitul wudu, ko? Na yi niyyar alwala, babu, kawai niyya a zuci take. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam ba a sami inda yake lafazin niyya ba, a duk niyoyin da yake yi a zuciya yake su. An fahimta da kyau? Na biyu, at-tasmiyatu, li qawlihi la salata liman la wudu'a la wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alayhi. Can ƙasa za a ga an ce hadisin hasanun, ya zo cikin Sahih na Ibn Majah, kuma Abu Dawud ma ya rawaito hadisin. At-tasmiya, faɗin bismillah, za ka fara alwala ka ce bismillah. Shi ne ya saka cikin sharaɗin ingancin alwala. Kila ka ce, a'a, to yau kuma ka ji wani sabon karatu. Bismillah sharaɗi ce ta ingancin alwala? Eh, sharaɗi ce. Dalilin da ya sa ga abin da ya ce, li qaulihi sallallahu alaihi wasallam, faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, la salata liman la wudu'a la. Babu sallah ga wanda bai da alwala. In ya zo ya sallah ba alwala, babu sallah kwata kwata, ba a karɓa ba. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alai. Haka nan babu alwala ga wanda bai ambaci sunan Allah akan alwalarsa ba. Inda za ka ce bismillah, ka kulla niyya, ka fara, to wanda bai bismillah ba, ita ma alwalar babu ita. Kun ga magana babba ce. Abin da Annabi ya ce babu, babu.
Wani tawili kuma za ka yi yanzu? Wasu malaman sun yi, ga sunan daga ciki. Qala al-allamatu Dahlawi. Ma al-allamatu Dahlawi wani malami ne wanda yake mutumin Indiya ne, cikin manya-manyan malaman Indiya, wanda sufi ne kuma Naƙshabandi, aƙida irin sufiya ta ɗariƙa ta Naƙshabandiya ita yake yi. To yana ba Hanafi ne. Ya yi tafiye-tafiye da yawa, ya zo Makka, ya zo Madina shekara ta 1143, wajen kusan kace shekara nawa kenan yanzu? Shekara kusan 300 ko? To shi wannan malamin sai yake cewa huwa nassun ala anna tasmiyata rukunun aw shartun. Wannan wato nassi ne tabbas da ya zo akan kai bismillah rukuni ne ko sharaɗi, amma sai ya ce wa yuhtamalu an yakuna al-ma'ana la, amma za a iya mai tawili. Maimakon ka ce rukuni ce bismillah ko ka ce sharaɗi, za ka iya tawili ka ce ai abin da ake nufi da ma'anar la wudu'a ɗin nan, sai ka ce la yakmulul wudu, alwalan mutum ba ta cika. Kun gane? In mutum ya alwala bai bismillah ba, sai ce ma'anar la wudu an can mu mai tawili mu ce la yakmulu, alwalan ba ta cika, ma'ana ta yi kenan ko? Yau wannan tawilin sai mai littafi ya ce lakin la artadi mithla hadha ta'wil, ni ban yadda da wannan tawilin ba, fa innahu min at-ta'wil al-ba'id, wannan tawili ne mai nisa wanda ya saba da yadda ake tawili. Tawili ana yin shi ne wanda zai iya ɗaukar ma'anar, amma annabi cewa ba alwala gare shi. Kai yanzu ka zo ka ce abin da annabi ke nufi alwalan ne ba ta cika ba. Ya ce wannan tawili ne ba'id alladhi ya'udu bil mukhalafati ala lafzi, wanda yake saba ma lafazin da aka faɗi. Domin ka ce la yakmulu wudu da abin da annabi ya ce la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alai, kun ga lafazan sun sha bambam. La wudu'a aka ce, kai kuma ka ce la yakmulu, lafazin iri ɗaya ne. Annabi ya ce ba alwala, to ka tsaya iya haka, ka fahimce shi haka, ka gyara yanzu. In da ba ka yi, to daga yau ka gyara. In za ka alwala ka ce bismillah. Kuma ma tun kana islamiyya an koya maka ce za ka fara, kai ba ma ko me ne za ka yi, wuraren da ake fara su da bismillah za ka fara. Bismillah za ka ci abinci, bismillah za ka fara alwala ko? Ka saba ma bakinka da bismillah, kana zuwa dama kai niyya sai bismillah sai ka fara alwala. Kaga abin ai mai sauƙi ne, ko da sauƙin ɗabbakawa ne, da wahalar ɗabbakawa? Inda wani abu ne mai nauyi sai ka ci wannan yana da wahala, amma ka ce bismillah ka fara alwala, me ne? To sai na uku, sharaɗi na uku. Ya ce sharaɗi na uku na ingancin alwala shine almuwalatu, bibiyan aikin alwala, ka yi su a jere. Ya ce wa hiya tatabu'u fi ghasl al-a'dha wa adamu al-fasl bainahuma bi fasilin tawil. Me definition na muwalat? A cikin littafanmu na fiqh ai akwai muwalati ko? To nan shi ya saka cikin sharaɗin ingancin alwala, ya ce shine at-tatabu fi ghasl al-a'dha, bibiyan wanke gaban alwala, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, wa adamul fasli bainaha bi fasilin tawil, ba tare da an sami wani marabi da ya rabe tsakanin wannan gabar da ka wanke ka bari ka tafi kai wata sabga, sannan ka dawo kuma ka ce za ka jona, to ba tare da wannan ba. Da zama ka gama wanke fuska, sai me za ka ci gaba? Sai hannaye. Ka gama hannaye, sai me? Sai kafa. Wannan muwalati a jere shi ma sharaɗi ne na ingancin alwala. Da za ka yi wata gaba ka bari ka tafi wata harkar ka, sai ka gama ka dawo kuma ka jona, alwala ba ce ba, domin babu me, ba sharaɗin ingancin ta shine muwalati. Ba da ka yake faɗi ba, ya ce li hadisi Khalid ibn Ma'dan anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli wa fi dhahri qadamihi lam'atun qadru dirhami lam yusibha al-ma, fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yu'ida al-wudu'a wa salla wa salat. A can kasa za ku ga an ce hadisin Sahihi ne, ya zo cikin Sahih na Abu Dawud. Na'am. Hadisin Khalid ibn Ma'dan, Allah ya kara masa yarda. Yace lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli. Ya ga wani mutum yana sallah, Annabi ya ga wani mutum yana sallah. Wa fi zahri qadamihi, a bayan diddigensa nan, irin bayan kafa ɗin nan. Sai ya ga lam'atun, ya ga wata lam'a. Wani wuri da ruwa bai taɓa ba, shi ake ce ma lam'a. Ƙadaru dirhami, gwargwadon dirhami. Kamar ka ce, ai an san kafar jaki ta gaba tana wani ɗan baki ko? Shi ake kwatanta. Ko kuma ka ce kwandala irin tamun nan. To faɗin kwandala, ka san dai kwandala. To daidai kamar faɗin kwandala wurin ruwa bai taɓa shi ba, annabi ya gani a bayan wato diga-digin sana. To da annabi ya gani sai yake ce mai, wato lam yusib halma, ruwa bai taɓa ba. Famarahu nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya umarce shi an yu'ida alwudu'a was sala, ya je ya maimaita alwala sannan kuma ya maimaita sallah. Kun gane fikihun? Da annabi ya ga lam'a ya ce tafi ka je ka sake alwala, ba cewa ya je ka wanke lam'a ba, je ka sake alwala gaba ɗaya. Sannan sallah ma ka zo ka sako ta don ka yi ta ba cikakken alwala tun da lam'a, ita kuma alwala tun da wani wuri bai kuma gaba ɗaya ba ce ba, kuma ka sami lokaci mai tsawo. Da daga wanke hannu ne ka zo kake wanke kafa kan ka bar wurin wani ya gani, me za ka yi? Sai ka wanke kafa shi kenan, nan inda ruwan bai taba ka ka ƙara wankewa. Amma ka bari ka tafi ka fara sallah, an sami me gab tsakanin aikin ka na alwala, in ka zo sako alwala za ka gaba ɗayanta. Bari ku ji ƙarin bayani da ya ce, falaulam tajibil mawalatu la ajza'ahu ghaslul lam'ati. Da bibiyar alwala a yi ta a jere bai zama wajibi ba, to ai da ya ishe shi a ce je ka wanke lam'a, da ya nabi ce je ka wanke wurin nan da ka bari bai wanku ba, ka wanke shi ka zo ka maimaita sallah. Amma sai ya ce je ka sake alwala. Kun fahimci wannan? Eh, shi yasa yana nuna kenan, ya ce wa li'anna al-wudu'a ibadatu yufsiduha al-hadathu, domin ita alwala ibada ce, wani abu na hadasi yana ɓata ta, fashturidatil muwalati kasalati, yasa aka sharɗanta mata ita ma a yi ta a jere kamar yadda sallah take a jere ake yin ta. In ka yanke to fa sai dai ka sako ta gabaki ɗaya. Wa li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam lam yatawadda illa mutawaliyan, kuma annabi bai taɓa alwala ba sai a jere, bai taɓa ba fara wanke wata gaba ya bari ya je wani abin ya dawo ba, a jere yake. Wa amara tarikal muwalati bi i'adati wudu, ya umarci wannan da ya bar jera alwalarsa yi duk a jere, ya mai umarce shi je ya sake alwalar, ba cewa ya je ya wanke inda bai wanku ba. Kun fahimta da kyau? To kaga wannan yake nuna mana cewa kenan shi mai littafi ya ware abubuwa uku, sai ka kiyaye su. Na farko niyya, na biyu bismillah, na uku yin alwala a jere. Waɗannan sharuɗa ne na ingancin alwala. Duk sanda aka rasa ɗaya daga ciki, alwala babu ita, dan shi sharaɗi shi ne sharaɗin ingancin abu. Eh, ana samun ingancin sallah saboda me? Alwala sharaɗi ce ta ingancin sallah. In ba alwala aka yi sallah, sallah babu ita. To haka dai ita ma alwala tana da sharuɗanta. Niyya, in ba niyya kai alwala ka kawo ta gabbai kawai. Kun fahimta da kyau? Haka in ka zo kai baka yi bismillah ba, nan ma babu alwala, dan annabi ya faɗi ƙarara. Haka nan in kai baka jera ta a jere ba, babu, sai ka je ka sako ta. Ina ga an nuna lokaci, da fata abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya a ladan, kuma abin da ne kuskure Allah ya gafarta, Allah ya ba mu ikon fahimtar abin da muke yi.